Wannan imam ɗin nan ya zare, ku riƙe shi. Akwai wanda za a kira shi arne fiye da Annabi Muhammadu? Da kake ce Krista arnawa, arne, akwai wanda za a kira shi arne fiye da Annabi Muhammadu? Mutum da hadis ya faɗa, mutum da ya je na kissing dutse, ga matansa kusan 10, bai gama kissing nasu ba, sai ya je na kissing dutse, yana bauta ma dutse. Akwai arnanci da ya fi wancan, ka bauta ma dutse, ka je kana kissing dutse? Wai sai ka baka kira Annabi Muhammadu arne ba, wai sai ka zo kana kiran Krista arne, arnawa.
Pastor Emmanuel, dan Allah ka bar mu zauna lafiya. Ka bar mu mu zauna lafiya, Pastor Emmanuel, please and please. Let us live in peace, Pastor Emmanuel. Ka bar mu mu zauna lafiya a cikin ƙasar nan, please and please. Which kind of stupidity is this? Sheikh Sani Yahaya Jingir, let assume a ce ya kira ku da arna kamar yadda kai ka faɗa. Ni a fahimta na, amma yanzu mu ɗau fahimtan ka, ya kira ku da arna. Me ya kawo maganan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan abun? Me ya kawo maganan Annabi Muhammad? Yanzu ga nan Pastor El Buba na Jos. Look at the word he used against Sheikh Sani Yahaya Jingir. He called him bastard. Ya zage shi. Ka ji wani musulmi ya fito ya ce dan me yasa ya zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir? Idan Sheikh Sani Yahaya Jingir ya muka laifi, me yasa ba za ka zage shi ba? Shi Sheikh Sani Yahaya Jingir abun bautan ka ya zaga? Ya zagi wani wanda ka yi imani da shi? Me yasa ba za ka zagi Sheikh Sani Yahaya Jingir ba? Kaga wannan shine babban matsalan ka. Kwanaki haka Aminu Jeta ya yi magana akan wata mata, ka zo ka zagi Annabi Muhammad, da musulmai suka yi ca akan ga Kiristoci yan uwanka, suka da cewa musulmai ba su da haƙuri, addinin Musulunci addini ne ba na zaman lafiya ba, ba na kaza ba, ba na kaza ba, komai kisa, komai kisa, komai kisa da sauransu. Ba su duba asalin menene ya kawo matsalan ba. Sannan yanzu the same thing, yanzu shi ya zo yana maganar siyasan shi. Me ya kawo magana Annabi Muhammad? Kuma yanzu da a ce wayansu musulmai za su faɗi wani magana ko a ce za a maka wani abu, the same thing, su Kiristoci ba za su duba abin kai ka fara ba, sai su ce wai musulmai ba su da haƙuri. Sai da haka wannan sako ne, please and please, ga shugabannin Kiristoci, dan Allah wannan Emmanuel din, please and please, ku tsayar da shi. Annabi Muhammad ba abokin wasan ka ba ne. Please, ka daina ambata Annabi Muhammad sallallahu alaihi. We have been saying it. We don't force anyone to believe in Prophet Muhammad as true prophet of God, but you have no any right to abuse him. That is our stand. Ba mu ce dole ka yadda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Even I, Adam Ashaka, as a student of comparative, za ga idan ma muna wa'azi da Qur'ani da Bible, just muna ƙoƙari ne kawai mu yi convincing din mutane su yadda da Bible has prophesied about the coming of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, but we don't force anyone to believe in him by force. Saboda haka please and please, ima, please and please, yanzu da yin wancan abun wata nawa, ka bar mu zauna lafiya, dan Allah ku bar mu zauna lafiya. Me Annabi Muhammad ya ma? Ba mu ce dole kai. Yanzu me ya kawo magana Annabi Muhammad cikin wannan magana? Da na ga wannan bidiyon, I was shocked, I was interjected. Ban taba zamanin kai, what you have passed through wancan lokacin, kai ima ba wani abu ba, za ka sake fitowa ka faɗi wani magana akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Amma wannan yana nuna irin ƙiyayya da kake da manzon Allah. Kana ƙin shi, ba ka son shi, ka gane? So tun da ba ka son shi, ka je a ba ka son shi. Ba mu ce dole ka yi dai, amma me ya kawo maka? Ka ce hadisi ya ce kaza, ka karanto hadisi ko ka faɗi haka. Wancan karo ma ka ce hadisi ya faɗa, kuma ƙarya kake. Waye mu ka fi sanin hadisi? What do you know? Mu ka fi sanin hadisi? Ƙarya kake, ba hadisin da ya faɗi haka. Wancan karo ma ka yi ƙarya, ka ce hadisi ya yanzu mu muna karatun ko ba duk maganar da za mu faɗa a Bible za mu kawo aya inda aya ta ce kaza. Amma ku za ku faɗi magana, ba za ka kawo inda abun yake ba, ko kuma maybe kai ne baka fahimci abun ba ka zo ka faɗa. Saboda haka wannan sako ne zuwa ga Kiristoci, dan Allah ku yi wa wannan imam magana. Ina P Cross, sarkin ka kafa bidiyon mutane ka ce an yi kaza, an yi kaza, me yasa baka yi magana akan ima ba? Ina PS Man? PS Man, kai PS Man, ina respecting ɗinka, kana da adalci. Ya kamata you have to address, ya kamata ka yi magana akan wannan imam, please.
Ima, ku bar mu zauna lafiya, dan Allah ku bar mu zauna lafiya. Mu ba zaman lafiya fa muke so a ƙasar nan. Please, dan Allah, let us live in peace, both Muslim and Christians. Annabi Muhammad ya zama da Kiristocin Bani Najran, ya zauna da Kiristoci, ya zauna da Yahudawa, ya zauna lafiya da saboda haka mu za mu zauna da lafiya da Kiristoci. Ba ma son rikici. Shi yasa ko da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya faɗi wannan magana, za ga almost 85 if not 95% of northern people, they are against his way, they are against what he said. I was included. Har bidiyo na yi da safe na nuna ba ma tare da shi. We even address him as a politician. We say ba ma tare da shi akan maganar da ya faɗa a Kirito. Me kuma kake so? Musulmai sun yi condemning din abin da ya faɗa against Christianity. What do you want? Amma yanzu now kana zo ka yi abu, wani abu wanda za ka yi provoking the entire Muslim. Kowane musulmi yanzu in ya gabi za ka yi provoking shi. So please and please, please and please, please and please, ima, ka bar mu zauna lafiya. Shugabannin Kiristoci, kuna claiming ku masu son zaman lafiya ne. Dan Allah wannan iman ku ɗauki matashi akan dan Allah ka yi addinin ka, mu ba mu ce dole, amma ka daina zagi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah ka daina zagi, ba ma so, ka bari please. Qur'ani ya gaya mana, wala tasubbu allazina yad'una min dunillah. Ku musulmai kar ku zagi abun bautan wayansu. Ba ma zagi abun bautan wayansu, ba ma zagi, ba ruwanmu da abun bautan ku. Kai wa'azi muke, in ka ji mun faɗi magana yana cikin littafin ku. Ima, ka bar mu zauna lafiya, please and please, ka bar mu zauna lafiya. Mu yanzu muna so mu zauna lafiya a ƙasar mu, da musulmai da Kirista mu zauna lafiya, kowa ya addini shi. Wa'azi ne, kai wa'azi bil hikma wal mau'izatil hasana, amma dai ka bar mu zauna lafiya, please and please, ka bar mu zauna lafiya ima.